Kamar yadda muke faɗi ɗazu, tambaya da ya sake shi wannan bawan Allah shine hutun Alhamis da Juma'a. Muka ce asalin su da yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani hutu Alhamis ko Juma'a. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma makaranta ko ta yara ko ta allo, a'a. Kamar yadda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam na gari kan wake ta mala. Ana ganewa? Da haka Annabi yana zaune sallallahu alaihi wasallama, mutane da 'ya'yansu da matansu da kowa duk ɗaliban manzon Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam za a zo a zauna, babba na nan, ƙarami na nan, uwa tana nan, uba na nan, mata suna can baya, maza suna ta gaba gaba da su da yaransu alaihi salatu wassalam. Lokacin sallah ne ko lokacin wa'azi ko wani abu, mata sun fi zuwa lokacin sallah ko wani abu, ba sa nan kuma maza in sun ji su kai musu gida. Zamanin Abubakar kuma shekara 2 ne da wata 3 kawai, bai daɗe ba ya rasu, sai ya zama ba wani abun da ya faru sabo. Kuma zamanin ana ta ƙoƙarin jihadi da yaƙin ridda. Zamanin Sayyidina Umar, zamanin da aka fara buɗe makarantar yara a Madina, da malami da komai da tsari. Kuma Umar ibn Khattab shi ya fara sa hutun Alhamis da Juma'a na yara ɗalibai. Malamin suna cewa wai wata rana zai dawo daga tafiya, sai malamin ya shirya yara ranar Alhamis, suka fita taryan sarki musulmi, sun yi kwalliya sun yi ado. Da Umaru ya zo ya ga yara gwanin ban sha'awa 'yan makaranta, sai abin ya ba sha'awa, sai ce to daga yau ya ba da hutu Alhamis da Juma'a na makaranta. To shine wannan hutun ya zauna a musulunci. So dan ba zai zama laifi wai dan an koya wa yaro karatu ko an yi ƙari ranar Alhamis da Juma'a ba. Wannan da shine hutu, amma ba zai zo kuma har wai a ce an aikata laifi in an kuskura aka yi ƙari rana ko aka yi karatu rana, ba zai zama laifi ba. Saboda Allah ya ja kwanan Maulana Sheikh Usman Bauchi radiyallahu anhu, yana gaya mana a tarihinsa shi babansa bai taɓa ba shi hutun Alhamis da Juma'a ba. Kai hatta ran sallah sai ya yi karatu. Ba Alhamis da Juma'a fa, ranan sallah ma yace sai ya ɗiba masa karatun da zai ran sallah ba, sai dai kawai yace na ran sallah ɗin ba zai kai kamar kowace rana ba. Amma dai ba za a ce wai yau sallah ba karatu ba, babu ran da ba karatu. Haka yake gaya mana a tarihinsa radiyallahu anhu. Ba Alhamis ba Juma'a, babu ran sallah ko karama ko babba sai an yi karatu, sai dai a ce karatun ba zai kai kamar na sauran ranaku ba. To wannan shine, amma ba zai zama laifi ba. Wallahu ta'ala alam. To ba haramun bane yadda dan uwa ya faɗa, dan shi haramci yana buƙatar nassi sarihi wanda ya zo daga ashariul hakim da ya nassanta kaza haramun ne. Wani bai sai ce kaza haramun bane saboda aya cikin suratul Nahl, wala taqulu lima tasifu alsinatukum kaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihun. Kada ku yadda ku saki harshen ku ya ci gaba ya rika sifanta kaza halal kaza haram don ku yi Allah ƙarya, wanda Allah ƙarya ba zai rabauta ba. Yana bari qul ra'aytum ma anzala lakum rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qul a'allahu azina lakum am ala allahi taftaruna. Yana kalubalanta arnan Makka da suka ware Bahira da Sa'iba da Wasila da Ham. Qul ra'aytum in ja'ala lakum faj'altum minhu haraman wa halalan. To wannan kenan. So haramci dole he da nasi. To ba za a ci haramun ba, amma dai ranar hutu ne ranaku. Ya kamata su ma yara su samu lokacin da su ji suna Allah Allah ranar ta dawo. Saboda ku zo min al'amali ma tutiquna fa inna Allah la yamallu hatta tamallun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ɗauki aiki gurgurdan da za ku iya, Allah bai gundura da karɓar ibada, idan ku gundura da yin ibada. Da kowa ɗauki yadda zai iya. Sosai akwai ɗan uwa Ibrahim Husaini yake tambaya yake cewa mutum ne ba shi da lafiya, an yi mishi aiki a Ramadan, tsoho ne ya fi shekara 85, bai samu ya biya bashin da ake bin shi na Ramadan ɗin da ya wuce ba, har wannan Ramadan ɗin ya zo. Idan zai biya bashin azumin zai ciyar ne ko iya bashin azumin zai biya? A in wannan Ramadan ɗin ya zo ana bin sa bashin azumi, sai yayi wannan Ramadan ɗin da ya zo, in ya kammala bayan sallah kuma zai yi azumi ya biya na bashin kuma ya ciyar, kowane azumi ya siya ciyar.
Ciyar da mu. To wannan shine, wallahu a'lam. A wannan su ne tambayoyin da muka samu a platform ɗinmu na tafsiri na Darut Ta'lim, kuma ga sunan da yake wancan ɗin sun riga muna bin su daki-daki ne, wanda suka riga turowa za muka fara da su. Sai ga wanda ya turo wanne ne ɗan uwa wanda yake tambaya, Abdulhadi Makiyu, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce da Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan faɗin Allah a cikin suratul Nisa'i, qul kullum min indillah, da kuma faɗin shi a gaba, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Wannan ayoyi sun sauka ne suna raddi wa munafikan Madina. Wa in tusibu hasanatun yaqulu hazi min indillah, wa in sayyi'atun yaqulu hazi min indika. Maƙiya Allah, in abu mai daɗi ya same su a Madina sai su ce wannan daga Allah ne. Amara daɗi ya same su ce tun da suka fara bin wannan annabi kaza ke faruwa da su, a'udhu billahi. Kuma ba su ne na farko ba. Arnan dama ca suke qalu tsayyar na bika wa ban ma'aka. Qala ta'irukum indallah bal antum qaumun tuftanu. Mu ba tun da ka zo ka fara wa'azin nan kana zagin dodannin mu, masifa ya fara samu. Kafiran Annabi Salihu suke gaya masa, tun da ka zo ka ce Allah ya koka nan masifa ba, sai ce ta'irukum indallah bal antum qaumun tuftanuna. Wannan Allah ne ya saukar muku da abin da ya saukar muku, dama Allah ya jarabe ku ne. Kafiran Annabi Hudu kafin Annabi Salihu suna faɗi cikin suratul Hud alayhi salam, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Kafiran Annabi Musa, Fir'auna, wa in tusibu sayyi'atun yatayyaru bi Musa, bi ma'ana yatadayyaru. Tayyarna bika. Yatadayyaru bi ma'ana yatayyaru bi Musa wa man ma'a. Ala yadda suka ce tayyarna bika wa bima ma aka kala da'iru inda suka ce yatayyaru bi Musa wa man ma'ahu shi ma. Ala innama qala innama da'irukum inda Allah tan bal kuntum bal antum qawmun tuftanuna ko inja Annabi Salihu. Musa ma ya ce mene? Ala innama da'irukum inda Allah walakinna aktsaruhum la ya'lamun. To ba a kansu aka fara ba. Abin da yake faruwa, idan annabi ya zo ya da'awa, ya kira zuwa ga Allah, idan musulmi wanda suka karɓa suka karɓa, ragon kafirai suka ki karɓa sun fi yawa, to sai Allah ya fishi da su, sai ya saukar da masifa da fari da wahala a rayuwa, sai su ce ba ga irinta ba, da muna zaune lafiya, tun da ka fara zagin dodannin mu gashi sun yi fishi, an daina ruwan sama, an daina kaza, an daina kaza, bayan kuma kin karɓan aikan da yasa Allah ya ma, sai su ce ai ɗayyar na bi kamar ba haka. To munafukai haka suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. In alheri ya same za ja in alheri ya same su su yaba, in daga wurin Allah, din sharri ce daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka ga musu qul kullum min indillah. Min haisul mabda, ba wani abin da ke faruwa cikin kaunu a al'alamul ulwi da al'alamul sufli, babu shi da motsi da kawaici, babu motsi ko kawaici wanda ba daga Allah yake ba. Allah har yanzu bai ba wani riko ko na komai ba, duk shi ke juya kansa abinsa da kansa. Sauran abubuwa da suke wakilci, ko mala'iku masu ɗaukar rai, ko mala'iku masu saukar da ruwan sama, ko mala'iku masu aka wakilta su kan tsire-tsire, ana ji, ko mai hura ƙaho, ko wane ne, duka wakilci suke yadda kasan makullin mota ne da mota. Ba makullin da har yanzu rawan kansa ya girma da zai tsalle daga aljihunka. Kana zaman zaman ka je ya buɗe mota ya tayar ya ce bari ya je unguwa, yanzu kana bacci. Ya tabbata kan ya kafarka ma ya je ya dawo. Ana ganewa ya je ta ɗiban 'yan mutane masu neman hayan mota a bakin titi. Yana kai su yana saukewa, in ya kammala ya dawo ya zo ya ce maka, ana ganewa ba zai yi ba. To fiye da yadda kake da iko kan makullin mota, fiye da haka Allah ke da iko cikakke kan dukkan zarra cikin zarrat na kaunu gaba ɗaya. Duka wata ƙwayar zarra Allah na danƙe da ita sai yadda ya juya ta.
Wannan min hasul mabda, mu fahimci wannan. Ana ganewa? To mu gane wannan mabda'iyan. To sannan kuma in ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, wa min haisu sabab kenan. Kai ta tasabbab fi ma yusibika min sharrin, kai ne kake sababin tarwa kanka wannan. Ana ganewa? To kai kake zama sababi. In ba haka ba, komai daga Allah yake. Bawa ya kamata in mai kyau ya same shi ya ɗauka daga Allah ne. Idan mara kyau ya same shi kuma ya tumi karansa, shi ma daga Allah ne, amma shi shine sababi, shine ladabi wa Allah. Ana ganewa? In dai annabawan da ba sa laifi, barantana laifi ya ja musu wani masifa ya same su. Amma Annabi Ibrahim ala nabina Muhammadin wa alayhi salatu wassalam yana cewa allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin. Lokacin da ya barranta da mutanen Babila da gumakansu, ara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdam fa innahum aduwwun li illa rabba. Duka da kun ga da ku da abin da kuke bauta da ku da iyayenku na kakannin kakanni na farko, to duka daga ku har su makiya na ɗauke ku, sai ubangijin talikai shi kaɗai masa yana ma'ana innani bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani illa rabbal alamin. Shine allazi fatarani aduwwun li illa rabbal alamin, bara'un mimma ta'buduna illa allazi fatarani. Allazi fatarani ay allazi khalaqani fa huwa yahdi. Illa allazi fatarani fa innahu allazi khalaqani fa huwa yahdi. Ana gane wannan? To da ya ce wallazi huwa yut'imuni, shine yake ciyar da ni, wa yasqi yake shayar da ni. Da sai ce huwa allazi yumriduni wa yashfini, shike daura mun ciwo kuma ya warkar da take wa iza maritu, in ne ciwo kuma shike ban lafiya. Dan kare dangana Allah umar kyau tare da daga Allah ne. Ana gane wannan? To irin wannan aya da ita ƙaddariyawa suke hujja. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin, da ita suke hujja wajen aqidan su su ƙaddariyawa, ko in ce mutazilawa. Mutazila suke da hujja a wannan aya. Mutazila da ita suke hujja cewa wai inna Allah la yuridu sharra, inna Allah yuridu alkhaira wa la yuridu sharra. Wai in kaga alheri ya faru to daga wajen Allah ne, in kaga sharri kuma kai ne da kai da shaitan ku kaɗa baki ku shirya abin ku kai. Su ma da yake radd fi'il ne nawa, radd fi'il ne na jayayya tsakanin jabariyawa da ƙadariyawa. Ƙadariyawa sun bayyana a dalilin jabariyawa ne. Jabariyawa sun ce al-insanu majburun ala amalihi, dan adam duk inda ka gan shi bai da zabi kan aikinsa. Yadda gashin kaza zaka sako shi daga sama, bai san so nawa zai juya kan ya taba ƙasa ba, kuma bai da zaɓi kan wace kafaɗa zai taɓa ƙasa, bai ma san kafaɗar ta hagu ko ta dama ba. To wai haka halitta suke cikin kauni yanzu. Yanzu mu ɗin nan duk ba mu da zaɓi a duk motsi ko kawaicin mu. Da haka sai suka ce ɗan adam bai da zaɓi kan aikinsa, abin da ya duka Allah ne. Kuma don haka bayi da hisabi in ji su kan duk abin da ya ko mai kyau ko mara kyau. In mumini ne bi hukmi imanihi sai ya zama ɗan aljanna ko munin aikinsa. In kafiri ne ko bi hukmi kufrihi sai ya zama ɗan wuta ko min kyan aikinsa. Suka kawo al'adilla an-naqliya da al'adilla al'aqliya, dalilai na nassi da na hankali. Na nassi suna kawo ayoyin cikin suratul, aya cikin suratul Safati, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah shi ya halicce ku da ku da abin da kuka aikata. Ana ji ko? Na naƙali kenan. Wa ma tasha'una illa in sha Allah inna Allah kana aliman hakima. Ba ku da abin da ba ku isa ku yi iradan wani abu ku ce ga abin da kuke so ba ko mashi'a, sai abin da Allah ya so ubangijin talikai. Wa ma tasha'una illa in sha Allah rabbul alamin. Ba ku isa ba ku so wani abu sai abin da Allah ubangijin talikai ya so shi zai faru.
Wannan su ne hujjojinsu. Da haka ɗan adam bai da wannan. Na hankali ko suka ce, yanzu dan Allah in aka samu wani kafiri bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, amma ko duk masallatan garin nan shi ya gina su kyauta, duk alhazan garin nan shi ya biya musu suka je suka yi aiki hajji, kullum shi ke ciyar da miskinan garin nan, kullum shi ke ciyar da su, shi ne sayan butocin alwala, shi ke gina burtsatse da komai na ibada, bai taɓa cutan kwa, bai taɓa cin zalkwa ba, bai taɓa komai ba, sai ya mutu. A wajen musulmi na menene makomansa ya mutu yana kafiri? Wuta. Saboda ba imani ko? Suka ce, me yasa kyawun aikin nan ba su amfane shi ba? Aka ce ai saboda imani ne babu. Suka ce to likewise shi ma mumini, shi ma musulmi tunda akwai imani, komin mugu aiki shi ma mugu aiki ba zai ce gaba dan me, dan akwai imani. Saboda ya Allah ɗaya ne, ba zai canja hukunci can ya ki ba wa kafiri ladan can aikinsa dan kafirci, sannan kuma ya hukunta mumini akan mugu aikinsa dan shi akwai imani. A daman imanin ne ma'auni ba aiki ba. Ta haka suka yi ta abin da suka ga dama. Ran al'ummar musulmi ya ɓaci. Aka samu suka wuce iyaka wajen martani, suka ce kai ku dakata, ai wallahi ba ku sa kuma da addini wasa ba. A addini ya zama wasa da imanin ku, ce duk abin da mutum shi kenan yayi aikin banza ko komai ya daidai ne sai na da imani, ai ba ku isa ba. A nan sai suka taka musu birki, waɗansu suka wuce iyaka suka ce kai ku dakata, Allah ma bai taɓa kaddara komai ba, kowa shi ya kaddara aikinsa. In ya je lahira shi Allah zai hukunta kan aikinsa, ko mai kyau ko mara kyau. Allah ma uzu bila wai bai ma san abin zai faru ba, sai da ya faru shi ma gani kawai zai hukunta shi. Ina dalilin? Suka ce gashi duk aikin da kai ka jace jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon aikin su ne, ban ci zalun kowa cikin su ba. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun, ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghna anhum alihatuhum allati tad'una min shay'in lamma wa ma zaduhum ghayra tazid wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Ya nena ta wannan ba iyaka, Allah ba bai zalim. Man amila salihan fali nafsi wa man asa fa alayha bima na fa ala nafsi wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah ba mai zaluntan bai ba ne. Haka kowa aikin sa yake girbewa, shi ya aikin ba ruwan Allah, shi zai girbe abinsa. Ya ce kullu nafsin bima kasabar rahina, kowace rai abin da ta aikata shi da shi za a daure ta da shi. Ana gane kuma shine sakamakon ta. Kullu mri'in bima kasaba rahinun. Da haka kowa shi aikinsa. Da haka sai aka kira su ne qadariyawa, allazina lam yu'minu bil qadar. Ana gane su a wurin su babu kaddara, kowa shi ya kaddara aikinsa. Wannan hadisi da Imam Muslim ya rawaito, Ibn al-Hajjaj al-Qushairi da shi da ashabu sunani, na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yarda. Hadisin mala'ika Jibril alaihi salam ina bainama nanu julusu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalilin hadisi, ka san da ake samu asbabun nuzuli na aya, hadisai ma kuma sababi. Wato ina nufin ba dalilin hadisin ba, ba dalilin sa annabi Jibril ya zo ba, a'a, dalilin sa Abdullahi dan Umar nake nufi. Ya koyar da hadisin, baƙi yayi daga Iraki, daga Basra. Suka zo su biyu, suka same shi a ƙofar masallaci, ɗaya ta daman shi ɗaya ta hagu. Suka ce akar makallahu, mun zo muna neman ɗaya daga cikin sahabbai wanda suka rage a duniya, mun same ka. Mutane ne ta yankin mu can wajen Iraki sun fito suna cewa ba su yarda da kadar ba, lam yu'minu bil qadar, su a wurin su babu kaddara, kowa yake sashe ne. Abdullahi dan Umar sai ce to in kun je ku ga musu ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su duniya da lahira. Saboda me? Saboda ku ji in dai maganan kaddara ne sai kansu wannan hadisin bai na babansa Umaru, bayna ma nanu julusu inda sallallahu alaihi zata yawmin, har inda wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi hulwi wa murri anna min indillah. Daman maganan kaddaran shi ja dogon hadisi. Ya ja Ibn Umar ya ba su hadisi. Ana gane wannan? So da masu kaddara suka ja daga, da yan jabariya da suka ce Allah ke kaddara komai kowa bai da alhaki, da wanda suka ce ko Allah bai kaddara komai kowa ya kaddara aikin, suka ja daga biyu. Sai aka samu wani zai tambayi al-Imam al-Hasan al-Basri, ya rasu ya ta shekara 110 cikin manyan tabi'ai, rahimahu radiyallahu ta'ala anhu. Yace akarmakallahu, me zaka ce da dan su a wurin masu wanda suka ce yadda wanda suka ce ba Allah ke kaddara komai, komin lalacewa mutum ya mutu yana da imani dan aljanna ne. To su kuma wanda suka ce ba kaddanta, suka me kaba'ira, sahibul kaba'ir in ya mutu dan wuta ne.
Zai kuma dawwama a wuta kamar yadda kafiri zai dawwama in dai mutu yana kaba'ira. To akar makalla, me zaka ce dangane da abin da wayannan mutane suke cewa? Kai me ra'ayinka? Shin wanda ya mutu yana kaba'ira kan dan aljanna ne yadda Jabariya suka ce, ko kuma dan wuta yadda Kadira suka ce? Kamar ya bada amsa, wani cikin almajiransa ana ce masa Wasil ibn Ata, sai ya ce to ni a wurina wanda ya mutu yana kaba'ira bai tuba ba, ba za a ce masa dan aljanna kai tsaye mumini ba, dan bai mutu yana aikin aljanna ba. Ba za a ce masa dan wuta ba kuma dan ya mutu da imani. Sai dai a bar shi a manzilatun bainal manzilatayn, yana masaukin tsaka-tsakai biyu. In ya mutu zai je wuta saboda mugun aikinsa, amma ba wutan kamar na kafirai ba. Ana ganewa? Da ya ba da wannan amsar sai ya tashi daga inda yake zaune gaban malam, sai ya je ya samu wani kusurwa gefen masallaci ya zauna. To wanda amsan ta burge su a almajiran malam sai suka yi jayu suka je suka kewaye shi. Shine malam ya dube shi ce an yi ta zalana Wasil, Wasil ya fita a cikin mu. To wannan sai aka kira su Mu'tazilawa saboda wannan. Ana gane wannan? Aka kira su Mu'tazilawa. To a taƙaice
Malamin bai bada amsa.
Malamin bai ce komai ba. To shine su kuma aqida su Mu'tazila, inna Allah yuridu alkhaira wala yuridu shar. In ga alheri Allah ne ya kaddara, amma in ga sharri wai da kai da shi dan kwada bajo kaddara. Dalilan su ayoyin Qur'ani sun kawo da dama, inna Allah la ya'muru bil fasha ataquna Allah ma la ta'lamuna wallahu amarna bi sai inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah bai umurci muni da mugun aiki. Ana gana yana cikin hujjojin su wannan aya ta suratul Nisa'i, ma asabaka min hasatin fa min Allah. Kaga in mai kyau ne daga Allah ne, amma ma sabzati fa min nafsika, kai ne ka je kai abun ka hada baki da shi dan ku kai ba da son Allah ba uzu. To su din kuma yadda waɗancan suka dangana wa zatin Allah gazawa, su ma nan garin tsaftace Allah daga zalunci a uzu billah sai suka danganta masa gazawa. Duk ƙoƙarin ya tsaftace shi daga zalunci, amma sai zama sun danganta masa gazawa cewa Allah yana so bayi su abu mai kyau, amma kuma sai zama bayin kama a ce bawan da shi da shaiɗan sun haɗa baki sun kada iradar Allah, uzu billahi. Ma'ana yadda suke son sun samu, Allah ko bai samu yadda yake so, kuma a cikin masarautar Allah. Wannan ai yana suka ga ƙudura ga iko na Allah da buwayarsa. Ana ganewa? To wannan magana ne mai faɗi, wataƙila ma sai mun zo mu kammala mu ɗora, saboda ba mu kammala abun nan ɗin ba. Wato magana ce ta aƙida wanda malamai sun yi maganganu masu zurfi akai. Sai mun da insha Allah, saboda lokaci za mu tsaya nan, sannan mu ci gaba da sauran wanda aka tattambaya insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa al-Katib al-Azim sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.